Allah ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan shirin namu na wato shirye-shirye akan harkar wasan damben gargajiya a wannan fili, ga ni ga Mamman Bashir Ɗanliti, ga kuma wato jama'an shi Damba Kano wanda muke tare da su a wannan guri.
Ga mazaje Tirado.
Ga kuma mazaje Tirado, duka muna tare da su. Ga Damba traditional duka a wannan guri wanda muke tare da su. Da farko jama'a, mai zaka cewa masu sauraron mu kafin mu je kan shi mai gayya mai aiki?
To jama'a, assalamu alaikum. Muna jin daɗin ku yadda kuke bibiyan mu kuma da yadda kuke bamu lokutan ku, yadda kuke bibiyan mu kasancewa domin tataki ne kai tsaye mun zo nan domin mu ji babban sako kuma mu ji taya mai girma ciyaman abin da muka ji a duniya. Mu ga musu ba me za ka iya cewa kan wannan?
To Mamman Bashir Ɗanliti, a baya masu kallo wanda suke sun kalli wasanni wanda ya gabata musamman a birnin tarayya Abuja. Katsahan bayan gama wannan wasanni sai muka ji cewa wato na mai Kebbi ya wai Ali Zuma ya sa maka ajo wanda za a yi shi ranar Lahadi. Da ka ji wannan ajo da aka sa maka, ya ka ji a ranka?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum salam.
Yau dai gaskiya yau ne na yi waye gari Ali Zuma ya ce ya sa mana ajo ranar Lahadi. Na ce gaskiya na ji daɗi saboda me yasa? Na ce me yasa? Ai ya ce ai saboda abin da na yi masa, taimakon da na yi masa, shi ma zai rama. Ya ce da haka yasa. Na ce a'a, ya bari ma. Ya ce a'a, sai an mana ajo. Ya ce, na ce a'a, ya bari. Ya ce a'a. Ya ce ai shi ma ya taɓa ganin ɓamɓarewa ya sa min ajo a gidansa. To da haka shi me yasa ya sa min ajo zan ce ba na so? Na ce a to ai ina ganin yanayin rayuwar ne, abin da a halin da yake ciki. Ya ce shi ba wani halin da yake ciki. Ya ce ya sa mana ajo. Ya ce to na shawara, mutane suka ce to tunda ya sa maka ajo kuma ba kai ka ce ya sa maka ba, ya sa maka, to ka karɓa mana. To na karɓa kuma na gode.
Na'am.
Sannan kuma alhamdulillah ina gaya wa ƙungiyoyin dambe na Najeriya kamar Idris Ɓamɓarewa shine mai masaukin baki. Idris Ɓamɓarewa shine mai masaukin baki, duk da dai wannan satin an samu yar matsala na bai yi wasa ba.
Eh.
Kaga idan ka ce zaka ɗauke masa yan dambe gaba ɗaya ko kuma ka bashi dama lalle lalle sai ya zo wannan wurin, to gaskiya kaga baka masa abin da yake da tunda ya haɗa dambansa da zai yi.
Gaskiya ne.
Da haka ina gayyatar cewa dai ko da ba zai zo ba ne, turo mana wani wanda zai wakilce shi da wannan. Kuma duka su Shabu Soja, duka su Shagon Dawuta, su Aminu Goje, su waye, duka ina gayyatar su ajo na wanda za a yi a nan diye diye. To na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma duk wani dan dambe da yake Najeriya, kar ka ce a ban kira ka ba, don yanzu ba ni da tsayawa in ce wani na kira ne ko na kira ne ko na kira ne. Duk wani dan dambe da yake Najeriya ina roƙon shi da cewa za a yi min ajo, ni ma ya rama abin da na dan yi masa, na taɓa yi masa, ya dan rama. Da ku duka yan jarida ga baki ɗaya duka da al'ummar yan kallo masu ƙaunata. Shi kuma ya hayi Alhaji ya Kash an kari, to shi ne maji daɗin wannan. Duk wanda ya je daidai da sunan wannan ajan, ya haya Kash an kari shi zai ba shi masauki ya zauna. Kuma muna fatan da cewa wannan Lahadin Allah ya sa a yi wasan ranar Asabar za a fara. Kuma makaɗa da suke daidai su yi haƙuri, za mu ƙara gyara kiɗan saboda akwai makaɗa da suka ce za su zo, irin su Ashafan Kiɗa Ɗan Bube, irin su Robson, ga su nan dai manyan makaɗa suka ce za su zo. To ba za mu ce musu kansu zo ba, muna gayyata su kowa da kowa da wannan ajan da za a yi mini a Abuja DAD. Ba ta mun ajo a DAD ba. To na gode, Allah ya sa kuma zaman tare ne ya jawo a
Eh.
To ciyaman, ba katse ka ne ba, tambayar da nake so in baka shine, ciyaman, duk wanda ya ganka a diye diye ko ya ganka a kowane gidan dambe ya kaddara cewa za a yi damben da za ta biya shi ta biya dan kallo.
mana ajo.
Me za a ga wa 'yan kallo ran da za su zo kallon ajanka a wannan rana?
To ai nan ni ai ba kujera zan zauna, ni ajo da zan yi ba wai zuwa zan yi zauna a kujera ba.
Eh.
Ka gane, shi ma ya sani in zo in zauna a kujera ba zan zauna a kujera ba, wasan ne za a yi. Tunda ya gayyace ina tsakiyar fili za a yi wasa.
Kana ma tsakiyar fili kenan. Eh.
Wanda ya gana da abin da zai muni zai kira cewa wani gahi na baka wani kaza, ko a ƙasar waje ko a gida, ko a zai ce a na baka irin gudunmuwar da ka baza, na baka abin nan. Amma dan ba za a yi dan ba ne ko daga yara har ƙasa su irin kafa ɗan buci su waye, kowa sai ya yi dambe.
Ka ce dai duk wani dan wasan da ba a taɓa ganin na birni da na karkara za a buga wasa.
Duk wani ɗan wasa da ba taɓa ganin sa ko kuma wanda ake wasa za a buga wasa, za a zo a buga
Ka ce dai wannan Lahadin dai.
A wannan Lahadin, tun daga ranar Asabar har zuwa Lahadin Allah ya yarda.
Chairman, akwai labari na ƙungiyoyi wanda aka ce a alhamdulillahi akwai link wanda aka kawo muku duka wanda ake tunanin za a fara wannan link ba da daɗewa ba. Ko ciyaman shi ma abu ya zo ya samu jihar Kano?
Eh to gaskiya alhamdulillah duka muka taru muka tsara muka ga cewa abin da ya bullo a Najeriya Ya za mu gyara? Akwai irin masu girma a sa Alhaji Tanko, daraktan magina, da sauran manyan 'yan kallo na ƙasa ba sa iya zuwa kallon Dambe Warriors. Kuma Dambe Warriors ɗin nan shine zama babban kamfani wanda ake buga dambe. To kaga ai ba zai yiwu a ce ba tunda su sun yi fushi da wannan abu kuma ba sa zuwa. To ya za a yi? Ya kamata mu duba mu gani cewa kuma Warriors ɗin nan 'yan dambe ƙwaya 16 suke amfani da shi. Ƙwaya 18 ɗin nan kuma yanzu sun ɗauko guda biyu Turawa. To kaga muna da 'yan wasa da yawa a ƙasa wanda ya kamata a ce ana haɓaka wannan wasan, mu dawo da al'adar tamu ta da ta gargajiya, mu zo mu riƙe ta laƙi da gaskiya, mu zo mu zuba 'yan damben nan gabaki ɗaya, a dinga sada zumunci wanda za a haɗu 'yan ƙasa su haɗu wuri ɗaya da su Alai Tankon da su wane da dukkan kowa, a zo a haɗu a yi wasa kwana 2 duk wata, a zo a buga wasa, a samu kowa ta gidansa, a yi zumunci. Ba wani abin da ke haɗa wasan nan, yake haɗa zumunci ne, haɗin kan 'yan ƙasa. To da mu rarrabu gwara mu zo mu yi abin nan. Muna nan mun shirya league ɗin nan, babban league da za mu muka shirya shi, kuma za mu fara yin shi a jihar Katsina ranar Juma'a ta sama. In Allah da tace za mu fara wannan league din. Mu kuma muna nan muna shirye, kuma sauran gudunmuwa da sauran jihohi da suka ce za su shigo ciki, ba muna maraba da su shigo ciki, amma za mu fara da state shida ko bakwai ko takwas za mu fara in Allah ya da, ba tare da daɗewa ba, don mu inganta abin kuma mu ga cewa mun haɗa kanmu, mun zauna lafiya, kuma mun kawo abin nan ci gaba. Don duk abin da muke wata rana waɗansu ne ba mu ne ba. Da haka ba za mu dogara mu ce da iyakaci Dambe Warriors kaɗai za mu zo mu yi ba, tunda mu sana'a ce dare da rana muna cikin wannan abu na ɗin. Ba kuma mun ce a Dambe Warriors ko mun faɗa da su ko menene ba, amma ya za a yi waɗannan manyan 'yan kallon namu wanda muka gani mun ɓata musu rai, mun ɓata musu rai, ba sa iya zuwa kallon wannan dambe wani competition babba. Kaga ya kamata mu ma mu yi nazari muga cewa iyayen gidanmu ne kuma iyayenmu ne, ko da mun zo da abin da ba daidai ba, ya kamata a ce mu jawo su a jiki, mu mutunta su, mu daraja su, mu ba su haƙuri akan a zo a zauna a cigaba da zumuncin da ake yi. To shi ne yasa muka haɗa wannan league ɗin wanda za mu haɗa a jihar Katsina, wanda za a fafata da ku 'yan jaridu da sauran menene don mu inganta. Mutane da yawa da ƙasashen duniya suna ce mana mun yada al'ada, mun ɗauko sai an buge mutum ya koma. To za mu koma wannan al'ada nan, wanda yake son ya kalli can zai kalla, wanda kuma yake son ya kalli nan wurin zai kalla, wanda zai ba da gudunmuwa a can zai ba da gudunmuwa, wanda kuma zai ba da gudunmuwa a nan ta tamu ta gargajiya zai ba da gudunmuwa. To mun dai nazarin ne, Allah ya da muna sa ran cewa za mu shiga jihar Katsina tun ranar Alhamis mai zuwa don mu ga gyare-gyaren da za a yi da sauran abubuwa don a inganta wasan da gargajiya. Kuma kowane jiha za ta registration ɗin mutum 10 har da yara takwas, 'yan wasa manya, ƙanana, matasa masu ɗan tasowa wanda su ma nan gaba su ne za su zama manya. Kaga registration 10 kenan. Amma wanda za su zo filin mutum shida ne, mutum shida ne za su zo, manya huɗu, yara biyu, wanda za su je jihar gari. Sai dai ka aje benci saboda kowane ɗan wasa yana iya samun injury, yana iya samun kuma ko zai je wani wasa daban ko kuma wani abu ya ɗa shi ya hana shi ya zo. To idan baka da wanda zaka yi canji, kaga akwai matsala. To amma wannan kuma in ka registration ɗinsu dole ne, kuma ba zai ba za maka ce wai wannan zaka ce zaka canja ka kawo wani wanda kai registration ɗin nashi da shi ne zai wasa ba za a kuma in kakar season ta kare za a sake dawowa a yi transfer, ko za ka iya sayan wani dan wasa daga zai iya kawo maka result. Kuma wannan team ne na kodi ɗin nan yanzu yana ga dama in yanke cewa jama'a shi ya haɗa team ɗinsa na YouTube ɗinsa, ya dinga biyan 'yan wasan nan, ya kawo su kuma wurin wasa don su ci masa.
Yawa ciyaman, na son tambaye ka yanzu misali in dai ina so in shiga ya cike form din da ka ce gashi mutum shida, to ta ya zan yi in shiga cewa na zo ni ina da team ɗina ko ina da club ɗina ko ina da wani ina so a zo a yi a jihata ko a gari na ko a ƙasa na?
Na farko zaka nemi shugabannin wasannin Arewa League, zaka neme su. To ina da muradi, ai ka'idoji ne in ka cike su. Ka'idodin mu ne ɗaya ne. Na farko, su team ɗin nan da zaka yi, zaka biya registration naira 250,000.
Ɗaya.
Sannan kuma za ka kama wa 'yan wasa da coaches wurin bacci da wurin kwana, wanda sai dai team, sai Arewa League din sun yi cewa wannan wurin ya cancanta a kama musu. Sannan za ka kama musu. Sannan idan aka gama wasa a gidanka, zaka ba wa Arewa League din kuma 250,000. Ka gane? Saboda me yasa? Nan ne za su ƙara duba idan buɗe idan su ga wasu abubuwa da za su yi, da kuma wanda ya zo na ɗaya, ana sa a ce wanda suka zo na ɗaya an ba su kamar miliyan 1 ko miliyan 2, za a ba su idan 2 miliyan. Wanda suka zo na biyu za a ba su miliyan 1, wanda suka zo na uku za a iya ba su 500,000. To duk kaga abin da muke so, saboda me yasa? Gwamnatocin jihohi suna taimakawa, suna ba da sponsor. To ya kamata a ce su ma suna da club ɗinsu. Kai ma kaga dama individual kaga zaka iya siyan dan wasa, zan iya siyan coach in ce to wannan yan wasan nawa da wane da wane da wane na siye su, ga albashi da nan iya biyan su duk wata, kuma duk wata suka je suka min wasa ga allowance da zan ba su. In suka ci min kofi kuma kofi na wani suna na ya ɗaukaka. To da haka league din ba wai league ba ne wanda za a ce wai a kawai an zo kara zube an ɗauki kuɗi za a kashe.
Sannan ka nemi kuɗi, sannan kuma sunan ka ya ɗauka. Yanzu kamar mu, yanzu kamar ɗan Litin an gama zai ce a ɗan Litin team, ko ba gane ba, ɗan Litin team ɗin nan da ba zan iya kashe masa kuɗi. Ai ni ma suna nake wa kaina, kuma ina daga kaina suna, kuma wasan da nake so ne. Inda kake yan ƙwallon kafa ake zuwa, mutum ya je mai kuɗi ya kafa club ɗinsa. In ga ma kamfani ne ma zai ce walayi wannan team ɗin nawa zan kashe masa a shekara, zan kashe masa miliyan 2 ko miliyan 3 ko miliyan 4, ko miliyan 5 ko miliyan 10. Zan sai masa mota ta tashi ta kansa wanda za ta kashe filin tiren ta dawo da shi. In ya ga dama zai je wasa wani wurin, zai je wasa ya dawo. To shine zai haɓaka cewa mutane su shigo don su ƙara taimaka. Kuma kamfani ya ga dama zai cewa a team ɗin Jamash na bashi sponsor ɗin JC, na sa hoton abin nan ɗin nasa, kayansa.
Kayana.
In na ga dama na gwamna ne, zan ce a gwamna ne wannan nasa, gwamna ne ba da abin nan ɗinsa, sai a sa hoton gwamna. Duk ya danganta dai da sponsor ɗin da zai shigo, shine zai inganta damben a Najeriya.
To, a masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da mu, kuma in Allah da idan wani abu ya ƙara ƙarasowa, duk duniya za ku gani yadda za a gabatar da wannan abubuwa, wanda cewa in Allah da ku ci gaba da biyo mu in Allah da a cikin wannan zaure yadda za ku dinga ganin abubuwa na ɓangaren wannan harkar wasannin gargajiya a faɗin Najeriya. Mun gode.
Ciyaman.
Saka lau madalla.
Ranar bikin dogon auta ban sha wuya ba, daɗi ni sha. Kadiba tun da ga Abuja Ebola ya aiko man, ni ɗau mota ni sabka Kanon Dabo, can nisan soja na Gwamma ya sanni. Na san sarkin lema, sarkin busa, na san manya-manya Kano sun riga sun sanni saboda kai jan zaki. Wuji-wuji mugun ya jiwa, jehe na baya, jehe na gaba, aladu bindigogin Allah alaya duke bindiga zafi. Yaro in baka san da ka san ba, saurari faɗuwa. Kaga dajin Sambisa, ai kaga dajin Sambisa, shigar ka sai dai burtai. Kuma in ana zuwa ga hanya ga lokacin kana buga dambe kuma kana da lafiya, jan zaki. An tarba ni zuwa fage a saman kura kowace irin ranar karon maza da maza je. An tar yaƙi da kai da kai da Mai Takwasara ga hilin dambe. Ni ce kai gata wani gata, an tar hakan gaban gane ba. Ai ko ga girbin gero bara bara ta kan garbaci. Yaro in baka san da ka san ba, saurari faɗuwa da mutum. Na yau da kan gobe da kai ne, saboda maza jari ne zaki kaka na ja ya haɓa da zaki. Wasu na ta murna wai baka da lafiya ga hilin dambe. Ni ce wannan harka ta jahilci ce. Ai Allah ka sanya cuta, Allah ka sanya cuta, kuma shi ka ɗebe cuta. Ina ya nuna Mai Takwasara. Haji Mado, Haji Mado, mun ci arzikin ku Abuja, ba uba baba to haka. Ina yalo na Mai Takwasara, Haji Mado, na gode.
Babban yaro.
Yan.